بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Kowane lokaci ya zama cewa kuna tare da masu gaskiya, saboda gaskiya ita ce asasi na suluk na mu'min. Kamar yadda za mu gani insha Allah, tana da nau'o'i da kashe-kashe daban-daban. Sannan kuma akasinta shine ƙarya. Kuma mafi girman ƙarya ita ce ƙarya akan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ce, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cewa ku wanda suka yi imani, ku tsoron Allah, sannan ku kasance tare da masu gaskiya. Mafi girman misdaq na as-sadiqun su ne Ahlul Bait alaihim salam. Amma ba akan su nake so magana ba, ina so magana ga baki ɗaya ne akan al'amarin shi gaskiya ɗin. Akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suke da dangantaka da al'amarin gaskiya. Masalan, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. Allah ta'ala yana cewa: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Aya farko, aya Zumar: والذي جاء بالصدق وصدق به. Wannan wanda ya zo da gaskiya ya kuma gaskata shi, su biyun, da wanda ya zo da al'amarin gaskiya da wanda ya gaskata ita gaskiya ɗin. أولئك هم المتقون, waɗancan ɗin ka su ne masu tsoron Allah. لهم ما يشاءون عند ربهم, suna da abin da suke so inda Ubangijinsu. ذلك جزاء المحسنين, wancan ɗin ka, wato samun abin da suke so daga wurin Ubangijinsu, wancan ɗin ka shine sakamakon masu kyautatawa. Kenan masu gaskiya su ne masu kyautatawa. Wancan ɗin ka shine sakamakon masu kyautatawa. Suratul Zumar, aya 33, 34. Ita kuma ɗayan ayar da muka karanta: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Wannan yini ne wanda yake masu gaskiya, gaskiya su za ta amfane su. لهم جنات, suna da fadamu, gonaki, تجري من تحتها الأنهار, waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, خالدين فيها أبدا, suna masu tsawon zama a cikin su har abada. Saboda khulud ba shi ba ne ta'bid, khulud ma'anar shi dawam. Shi yasa ma Allah ta'ala da ya ce خالدين فيها, sai kuma ya ce abadan, saboda khulud ba ta'bid ba ne. Al-maqtu tawil shi ake ce mishi khulud. Suna masu zama a cikin ta mai tsawo na har abada. Ta ɓangaren hadisai, akwai hadisin da muka karanta jiya, da muka faɗi jiya lokacin da muke buɗe wannan taron. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa: لا تغتروا بصلاتهم ولا بصيامهم، فإن الرجل ربما لهج بالصلاة والصوم حتى لو تركه استوحش. Kada ku ruɗu da sallarsu da kuma azuminsu, saboda mutum kila ya riga ya saba da sallah da azumi, har inda zai bar shi zai shiga cikin damuwa. ولكن اختبروهم عند صدق الحديث وأداء الأمانة. Amma ku musu jarabawa ne a inda gaskiyar magana da kuma biyan amana. Kaga Ba sallan mutum ba, ba azumin shi ba, ya mu'amalar shi take, in yi magana mece ce mutabaka ɗin wannan magana tashi ɗin da alwaƙi'ul khariji. Sannan aka ba shi amana, zai riƙe wannan amana ɗin ko ba zai riƙe ba? Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zinatul hadithi as-sidqu, adon magana shine gaskiya. Sannan Imamu Sadiq alaihi salam ya ce man sadaka lisanuhu zaka amaluhu. Duk mutumin da harshen shi ya kai da gaskiya, to aikin shi zai yi tsarki. Akwai dangantaka a direct tsakanin tsarkin harshe da tsarkin aiki, gaskiya a harshe da kuma tsarki a aiki. Imam Ali alaihi salam yana cewa ilzimu sidqa fa innahu munjatun. Ku lizimci gaskiya saboda ita mai tsiratarwa ce, tana tsiratar da mutane. Akwai nau'i daban-daban na gaskiya, da yake ba akan gaskiya ɗin nake so ya zama na yi tarkizin magana ba. Akwai nau'i daban-daban na gaskiya. Kamar misali akwai asidqu fil aqwal, gaskiya a magana, ita ce wannan wanda na faɗi yanzu. Wa huwa al-ikhbaru an shay'i ala haqiqatihi, shi ne wato ba da labarin wani abu a yanda yake, ba ƙari ba ragi, min ghairi tazwirin wa tanwi', ba tare da ƙage ba da ƙarya a cikin shi. Sannan akwai asidqu fil af'al, gaskiya a ayyuka. Wa huwa mutabaqatul qawli lil fi'l, shi ne zama abin da mutum ya faɗi ya dace da abin da yake aikatawa. Wanda yake akasin wannan shine ƙarya, shine ko munafunci a lokaci ɗaya. Ya zama mutum yana faɗin abin da bai dacewa da aikin shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lima taquluna ma la taf'alun. Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Yanzu shin kuna umartar mutane da nagarta, sannan kuna manta da kawukanku alhalin cewa ku kuna karanta littafin? Kaga ya zama abin da kake faɗi ya dace da abin da kake aikata, wannan shi ce gaskiya a ayyuka. Sannan akwai abin da ake ce ma asidqu fil azmi, gaskiya a azama, a himma wato. Wa huwa tasmim ala af'alil khair, shine wato kenan azama da yankewa akan aikata ayyuka na alheri. Fa in anjazaha kana sadiqal azmi wa illa kana kadiban. In ya zama ya zartar da wannan aikin, to ya zama kenan azama shi da gaskiya ce, ba wani yake ko wasa ba. In bai zartar da wannan aikin ba, ya kasance mai ƙarya kenan a azama. Sannan akwai asidqu fi niyya, wato kenan gaskiya a cikin aiki, wa huwa tathiruha, shine tsarkake ta niyya din ya zama domin Allah. Wa huwa tathiruha fi shawa'ibir riya, min shawa'ibir riya, shine tsarkake ta gaskiya din daga abin nan kura da datti na riya. Wal ikhlasu biha, da kuma tsarkake ita niyya din, ikhlas a cikin niyya din, ila Allah ta'ala wahdahu, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Idan wa'annan guda uku suka tattaru a mafi ƙololuwan mustawa ɗinsu, sai a samu abin da ake cewa siddiq da gaske, ta yadda yake in ya aikata aiki, wannan aikin zai dace da waƙi'a, zai zama shi ne abin da yake faɗi shi yake aikatawa. In ya faɗi magana ta zama gaskiya, azama shi ta zama gaskiya, niyyar shi ta zama da gaske, sai ya zama siddiq. Wato kenan lokacin da yake cewa ma'al ladina an'ama Allahu alaihim min annabiyina was-siddiqina wa shuhada'i was salihin, to gaskiya da wannan ma'ana wadda ta tattara wa'annan sifofin gabaki ɗaya. In aka samu mutum ya tattara wa'annan gabaki ɗaya, sai ya zama siddiq, wato mai yawan gaskiya. Sai ya zama ya kai wani matsayi wanda urafa suke cewa makamu siddiqin, matsayi na matsayin siddiqai, matsayin siddiqiyya. Shi matsayin siddiq ba da'awar shi ake yi ba. Ba ana nufin cewa wanda ya kira kanshi siddiq to shi kenan ya zama haka ba. A'a, ana ce mishi siddiq ne saboda labaran da yake badawa daidai suke da waƙi'a. A kowane lokaci abin da ake buƙata shi mutum ya kasance yana da gaskiya a wannan Guda huɗu: gaskiya a magana, gaskiya a aiki, gaskiya a azama, gaskiya a niyya. Wannan ita ce shimfiɗa abin da nake so yi, saboda ba kan gaskiya nake so magana ba. Akasin gaskiya tamaman shi ne ake ce mashi ƙarya, ya jama'a. Allah ta'ala yana cewa inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryatar da wanda yake maɓarnaci ne mai yawan ƙarya. Suratul Ghafir, aya ta 28. Allah bai shiryar da su da'iman wa abadan. Kullum a itikadin na imamiyya muna cewa ba wai dan Allah bai so ya shiryar da ku ba ne, ba domin Allah marowaci ba ne, saboda wa'annan sifofin ne: musrifun kadhab. Duk wanda ya kasance musrif, ya kasance kadhab, to ya haramta maka shiryar Allah. Wato sai ya zama wannan tukuna sannan sai ya zama Allah ba zai shirye da shi ba. Kamar da yake cewa wani wuri yana cewa wallahu la yahdi al-qawma zalimin, saboda su azzalimai ne kenan. Sannan Allah ta'ala yana cewa wailul li kulli afakin athim. Bone ya tabbata ga dukkan mai yawan kage, mai yawan laifi. Jafiya, aya ta 7. Kaga yasma'u ayatin lahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha, ka'an lam yasma'ha, kamar bai ji ta ba. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله. الله كيري. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Allah kiyaye. Abin sani kawai shine waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su ne waɗanda ba su yin imani da ayoyin Allah. Waɗanda ba su yin imani da ayoyin Allah, waɗancan ɗinka kuma su ne maƙaryata. Suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 105. Amma a hadisi, ya jama'a, to Imam Baqir alaihi salam yana cewa innal kadhiba huwa kharabul iman. Da haɗari wayannan hadisan, wayannan abin da nake faɗi. Hakika ƙarya ita ce rugujin imani, tana rusa imani. Za mu gani kuma Allah ya da nan gaba. Lokaci ya kamata ya ba mu dama. Sannan Imam Ali alaihi salam yana cewa, dole ne ina shimfiɗa ne. Imam Ali alaihi salam yana cewa i'tiyadul kadhibi yurithul faqr. Sabo da ƙarya yana haifar da talauci. Sabo da ƙarya. Sannan Isa ɗan Maryam alaihi salam yana cewa man kathura kadhibuhu dhahaba baha'uhu. Duk wanda ƙaryar shi ta yi yawa, to kwarjinin shi na tafiya. Zai zama bai da kwarjini a cikin mutane. Da ya magana ce maƙaryaci. Da ya magana za ce ƙarya yake yi. Har lokacin da ya faɗi gaskiya, saboda mutane sun riga sun saba kan cewa shi maƙaryaci ne, ba za su yarda ba, sannan ba za su dinga girmama shi ba. Sai ya zama kawai gashi nan. Isa alaihi salam, wanda ƙaryar shi ta yi yawa, to kwarjinin shi yana tafiya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a cikin hajjin bankwana, kad kathurat alayya al-kadhaba. Maƙaryata sun man yawa. Allah, manzon Allah ya damu lokacin. Maƙaryata sun yi man yawa, wa satakthur, kuma za su ci gaba da ƙara yawa, waɗanda suke maƙarya. Faman kadhaba alayya muta'ammidan, saboda haka duk wanda ya man ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya nemi mazaunin shi a cikin wuta. Sannan Imam al-Baqir alaihi salam yana cewa, ya jama'a, inna Allah ja'ala lisharri aqfalan wa ja'ala mafatiha tilka al-aqfal ash-sharar wal kadhibu sharrun min ash-sharar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma sharri makullai, kwaɗuna, ƙuful, aqfal. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma sharri Masu yawa ya sanya musu. Sai ya ce, sannan sai Allah ta'ala ya sanya mabuɗan waɗannan kwaɗunan su ne shan giya. Sai ya ce ita kuma ƙarya ta fi sharri daga shan giya. Allah sa ana ji. Sannan shi Imam Bakar alaihi salam yana cewa kana Ali ibn Husayn yaqulu li wildihi. Imam Zainul Abidin alaihi salam ya kasance yana ce ma 'ya'yan shi, Imam Bakar ya rasu da mahaifin shi wato, ittaqul kadhib, ku ji tsoron ƙarya, as-saghir minhu wal kabir, ƙaramar ƙarya da babba, fi kulli jiddin wa Hazm, a lokacin da kuke da gaske, serious, da kuma a lokacin da kuke wargi, duk ku ji tsoron, a kowane yanayi ku ji tsoron ƙarya. Fa inna ar-rajula idza kadhiba fi as-saghir ijtara'a 'ala al-kabir. Domin mutum idan ya ƙarya a ƙaramin al'amari zai samu ƙarfin hali da ya babba. Amma alimtum anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ba ku sani ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ma yazalu al-abdu yasduqu hatta yaktubahu Allahu siddiqan, wa ma yazalu al-abdu yakdhibu hatta yaktubahu Allahu kadhaban. Ba ku sani ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, bawa bai gushewa yana yin gaskiya har Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi mai yawan gaskiya, kuma baya gushewa shi bawa din, bawa bai gushewa yana yin ƙarya har Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi makaryaci. Me yasa mutum yake yin ƙarya? Ko wasu waye motivations dawa'i na ƙarya? Na farko akwai al'ada, sabo. Allah ya kiyaye. Sabo, ya zama mutum ya saba. قد يعتاد المرء على ممارسة الكذب بدافع الجهل أو التأثر بالمحيط المتخلف. Zai iya yiwa mutum ya saba da yin ƙarya albarkacin jahilci ko kuma albarkacin tasirantuwa da bi'a da take koma baya, wadda take ta ci baya. Aw da'fil wazi'i dini, ko kuma saboda raunin addini, raunin yanayin shi na addini. Fa yashubbu ala hadhihi al'ada as-sayyi'a, saboda haka sai ya zama ya ɗoru akan wannan al'ada mummuna. Wa tamtaddu juduruha fi nafsihi, har ya zama ta yi rassa ko ta yi jijiyoyi a cikin zuciyar shi. Shi kenan sai ya zama baya da magani, ya zama cikakken makaryaci. Kowane lokaci aikin shi shine ƙarya. Al'ada ya jama'a. Na biyu daga cikin abin da ke tura mutum ya ƙarya akwai at-tama, kwaɗayi. Wa huwa min aqwal dawafi'i al-kadhibi wa tazwir. Yana daga cikin mafi girma daga cikin abubuwan da suke tunkuɗa mutum zuwa ƙarya da zur. A duniyan nan yanzu mutum ya duba zai gani. Ya mai da ma'ruf ya zama munkar, ya mai da munkar ya zama ma'ruf, ya zama bafade. Duk abin da maɓarnata suke yi, ya bar, ya ce haka ne, saboda tuwo ya jama'a, saboda tuwo, saboda matsayi, saboda kwaɗayi, saboda ila akhir. Dafi na biyu shine kwaɗayi. Na uku, al'ada'u wal hasad, gaba da kuma hasada. Kana hasada ga wani mutum, kana gaba da shi, za ka iya mashi ƙarya, za ka iya halaka shi, za ka iya cutar da shi, za ka iya mashi sharri, za ka iya mashi komi. Fatalama sawwala li arbabihima talfiqa tuham. Da yawa daga cikin lokaci wa'annan abubuwa guda biyu, gaba da kuma hasada, suna sawwala ma iyayen gijinsu masu su jefa tuhuma. Wa tazwiqal iftira'at wal akadhib, da ƙirƙiro ƙarerai da ƙirƙire-ƙirƙire, ala man yu'adunahu aw yahsudunahu, akan wanda suke gaba da shi ko kuma suke hasada da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Sai kaman Yusuf alaihi salam da 'yan uwan shi. Duba abin da Su ta jawo masu daga ƙarshe, ko da yake su sun ci sa'a, daga ƙarshe sun tuba. Tuba ita ma wani abu ce, wata sifa ce mai muhimmancin gaske wanda ya kamata ya zama wata rana kila mai darasin ta. Su sun ci sa'a sun tuba, kuma zai iya yiwuwa Yaqub alaihi salam ne sababin tubansu da dawowarsu. Wannan yana da muhimmanci mutane su gane, ba mai laifi fursa da kuma fita mashi da mafita. Wannan ma ita ce ƙofar tuba ɗin da Allah ta'ala ya ba bayan shi. Ka ba mai laifi fursa, sannan kuma ka dinga fitar mashi da mafita, ka dinga mashi uzuri, kila zai tuba. Wani lokaci kai da kanka ne ma za ka ba shi dabarar abin da zai yi, domin in ka fuskance shi ga baki ɗaya, ya riga ya itirafi a kan cewa na yi, to kila ya tafi kenan, ba zai ƙara dawowa ba. A kisan Yaqub din, ya jama'a, ku saurara sosai ku ga kisan Yaqub din alaihi salam, kisan Yusuf alaihi salam da ƴan uwan shi. Ana cewa wannan abin da Yaqub ya gaya ma ƴaƴan shi, inni akhafu an ya'kulahu dhi'bu, ina jin tsoron kada kyarkeci ya cinye shi. Da gangan Yaqub ya faɗi saboda su yi amfani da shi a matsayin uzuri. Ku lura da wannan abu sosai. Shi ya ba su jumla, saboda ita jumlar da kanta ita suka faɗi lokacin da suka dawo. Akalahu dhi'bu. Mun bar Yusuf alaihi salam a wurin tarkacenmu, muka tafi muna tsere, muna musabaka, sai kyarkeci ya cinye shi. Kaga da suka tunano me ya kamata su faɗi bayan sun aikata abin da suka aikata, sai suka tuna da abin da babansu ya gaya musu. Sai suke tsammanin cewa tun da dama shi ma ya hasashen kyarkeci zai cinye shi, saboda haka ba zai nisantar ba idan suka zo suka ce kyarkeci ya cinye shi. To da suka ce kyarkeci ya cinye shi, ya tabbata ƙarya suke. Kaga wannan ƙarya ce, ya sha shi da bakin lokacin da ya tabbata ƙarya suka faɗi, amma sai ya ɓoye saboda ya ba su fursa. Shi ma Yusuf alaihi salam bayan shekaru masu tsawo, lokacin da ya suka haɗu, shi ma ya yafe masu. La tasriba alaikum al-yawm. Ya yafe masu. Sannan kuma da suka nemi babansu ya nema masu gafara a wurin Allah, shi ma ya ce da sannu zan nema muku gafara, sai kuma ya nema masu gafara daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wani lokaci za ka ba mai laifi fursa, ka fitar mashi da mafita, ka ba shi kuma ƙofar dawowa. Ƙofar tuba ƙofa ce mai muhimmancin gaske gaske. Da nake faɗi jiya a Zariya da jiya cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana yi ma mai tuba abin da bai ma masu yawa daga cikin masu da'a, shine cewa yana son su. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu yawan komowa ya zuwa gare shi. Ba dole ba ne idan ka yi ta'a ka samu son Allah, amma in kai tuba Allah yana so, yana son ka. Inna Allah yana cewa nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Nabbi'hum, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Kada shiga cikin wannan da yawa. Wani lokaci wannan sai yakan sanya gaba da hasada, sukan sanya a kirkiri tuhumce-tuhumce, a framing ɗin mutum, a setting ɗin shi up, a yi wane ne da sauransu da sauransu. Ɗaya daga cikin da waƙa. وقد عانى الصلحاء والنبلاء الذين يترفعون عن الخوض في الباطل كثيرا من مآسي التهم والافتراءات والأراجيف. Kuma hakika da yawa daga cikin salihan bayan Allah da kuma da yawa daga cikin masu daraja, noble mutane, na daga cikin waɗanda suke ɗaukaka daga barin ɓarna, sun sha wahalar wannan. Da yawa sun sha wahalar kirkire-kirkire da tuhumce-tuhumce da ƙage-ƙage da abin da ya kama da wannan. Domin haka ne nasosi masu Yawan da suke so suke magana akan wayannan ababen, ban so magana akan sosai. Ya zo a hadith ya jama'a, ina na ga lokacin na tafiya, ya zo cewa wani al'amarin faɗin yin al'amarin gaskiya da kuma ƙarya. Sayyid Kamal Haidari a cikin littafin shi Min al-Khalqi ila al-Haq, akwai inda yake cewa lokacin da yake magana akan riyada, tarbiyya domin suluk a hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa wa riyadatu tamrinun nafsi ala qabul sidq. Abin da ake ce ma tarbiyya ya jama'a a istilahin arifai shine ladabtar da ruhi akan karɓar gaskiya. Waɗana ladabtar da ruhi akan ya karɓi gaskiya bi ma'ana, da ma'ana ne, bi ma'ana an yu'awwida nafsahu as-sidqa fi kulli harakatihi wa sakanatihi, da ma'anar cewa ya saban mazan shi, ya saban maruhin shi, ya saban mazuciyar shi gaskiya a dukkan motsin shi da shirun shi, wa qawlihi wa fi'lihi, a kuma dukkan maganar shi da dukkan aikin shi. Wa minha, daga cikin wannan riyada, daga cikin gaskiya da wannan ma'anar, minha ikhlasuhu an-niyya li wajhi Allah ta'ala. Daga cikin wannan akwai tsarkake niyya domin Allah subhanahu wa ta'ala, sidqun niyya da ikhlasun niyya. Wala shakka anna sidqa huwa thamaratu jihadin nafs. Alama ne da cikin da ba shakka akan cewa gaskiya ita ce sakamakon yaƙi da rai, jihadin nafs. Samar natija ta yaƙi da rai ita ce gaskiya. Gaskiya da dukkan ma'anarta, ba wai a faɗi, a aiki, a azama, a niyya, a ikhlas, kamar yadda muka bari a riƙe waɗannan ababen. Ita ce samara ɗin jihadun nafs. Wa fi hada tanbihun ila umqi fahwa hadith rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan akwai tambihi ya zuwa ga zurfin ma'ana ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sura ta wannan hadisin, zurfin ma'anar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hina su'ila, lokacin da aka tambayi annabi ya jama'a, hina su'ila, lokacin da aka tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayakunu al-mu'minu jabanan? Mu'min zai iya zama matsoraci? Kala na'am, ya ce eh. Qila lahu, aka ce mashi, ayakunu al-mu'minu bakhilan? Mu'mini zai kasance marowaci? Kala na'am, ya ce eh. Zai yi mu'mini ya zama jaban, zai yi mu'mini ya zama bakhil. A lokacin hawzawiyya istilahiyya zaka ce hal yujami'ul imanul jaban, hal yujami'ul imanul bukhl? Yace na'am, yujami'. Mu'min zai iya zama matsoraci, mu'min zai iya zama marowaci. Qila lahu, sai aka ce mashi, ayakunu mu'minu kadzaban? Mu'min zai iya zama mai yawan karya? Kala la, ce wannan ba zai yi ba. Ya ce a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce a imani baya haɗuwa da kebe da karya. Wannan ba zai yi mu'min ya zama kazzab, wannan ba zai yi ba. Wannan akwai shi a cikin Mizanul Hikma na Muhammad Rashari. Walidha, domin haka ne alama da ya ci gaba da cewa wa innal kizba, to ƙarya, wa huwa al-mubiqa allati tuqabilu sidqa, wanda ita ce wannan abu mai halakarwa da take muqabala da gaskiya, da take akasin gaskiya, huwa kharabul iman, shine ya rubuta imani, ita ce mai rubuta imani. Za ka iya fahimtar wancan ruwayan da makaranta da ولقد جعلت الخبائث في بيت.
Kuma hakika an sanya dukkan munanan ayyuka ga baki ɗaya cikin wani gida, wa ju'ila miftahuhul kadhib, aka sanya mabuɗin wannan gidan ƙarya. Inda za mu tunani kaɗan da Allah Haidari, law ta'ammalna qalilan, inda za mu tunani kaɗan, sawfa najidu anna al-kadhiba, to da sun za ta bayyana mana akan cewa ƙarya laisa illa alamatan, ba wani abu ne face wata alama ce tahki lana bitanat al-kadhib. Ita ƙarya ba ita ce ciwon ba, alama ce ta ainihin ciwon, alama ce wadda take hikaito mana ainihin sarira ɗin magaryaci ɗin, ainihin abin da ya ɓoye, ainihin haƙiƙanin magaryaci. Allati tatanafa tamaman ma'al iman, wadda gaba ɗaya take karo da imani. Fa inna da'iya lil kidbi, domin abin da yake sanya mutum ya karya, wal mansha'a lahu, abin da yake mabugar ƙarya, inna ma huwa shirku, shine shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shirk wanda shine laifi mai girma. Asalin ƙarya ita ce shirk. Fal kadhibu, saboda haka makaryaci, إنما يلجأ للكذب عمدا لأنه يعتقد أن الكذب يجلب له المنافع ويدفع عنه الأضرار. Saboda haka makaryaci yana neman mafaka ne a cikin ƙarya da gangan, saboda yana da i'tiqadi, yana da imani, kuma yana da i'tiqadi akan cewa gaskiya za ta ja mashi amfanoni, sannan za ta tunkuɗe mashi sharace-sharace. Fa huwa nafi, saboda haka yana ganin gaskiya ita ce mai amfanarwa, wa adamuhu dar, rashin ta kuma shine cutarwa. Wannan kuma shine shirka. Yana ganin ba Allah ba ne mai amfanarwa, ƙarya ce. Yana ganin ƙarya ce take amfanarwa, take cutarwa, ta zama ita ce Allah kenan, Allah shi. Ku duba mu gani ya jama'a, Zahra alaiha salam, lokacin da ta zo barin duniya, lokacin da ta zo rasuwa, da ta ce a kira mata Imam Ali alaihi salam, aka kira Imam Ali alaihi salam, mutane suka fita. Me take ce mashi? Az-Zahra, yanzu muna cikin watan Az-Zahra alaihi salam, tana cewa: "Yabnal am, ya kai ɗan ɗan uwana, ɗan amina, innahu," bayan ta ce mata lokacin da ya zo, "wa innani la ara ma bi illa annani lahiqatun bi abi sa'atan ba'da sa'a, wa ana usika bi ashiya'a." Ina maka wasiya da wasu abubuwa fi kalbi da suke a cikin zuciya na. Lokacin za ta bar duniya, take ga Imam Ali alaihi salam: "Ina maka wasicci da wasu abubuwa da suke cikin zuciya na." Qala laha Ali, sai Imam Ali alaihi salam ya ce mata: "Ausini bima ahbabti ya binta Rasulillah." Ki man wasiya da duk abin da kika so, ya yar manzon Allah. To a lokacin sai take cewa: "Ya ibn al-am, ma ahidtani kadhibatan wala kha'inatan wala khalaftuka mundu ashaftani." Ya kai ɗan ammi, baka saba da cewa ni maƙaryaciya bace ko mai ha'inci, kuma ban taɓa saba maka ba tun da ka zauna tare da ni. Wannan jumla.
Salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan kuma shine ake ce mashi isma. Kuma shi shaida ne akan wannan, saboda shi ma'sum ne. Shaida ne akan wannan jawabin na Zahra alaiha salam. Ma ahidtani kadhibatan, baka saba, baka shaide ni ba, baka samu tajriba da ni ba akan cewa ni maƙaryaciya ce, wala kha'inatan, kuma ni ba mai ha'inci ba ce, mai yaudara ba ce, wala khalaftuka, ban kuma saba maka ba a matsayin mijina. Az-Zahra alaiha salam ba abin da Imam Ali ya sani wanda ba ta sani ba ya jama'a. Da aikinta, da Da faɗinta da takrir ɗinta duka hujja ne a itikadin mu. Kawai ita ba imama ba ce.
صلوات على محمد وآل
Ba ku lura da wannan ba?
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Dukkan tasarrufat ɗin Az-Zahra alaiha salam hujja ne akan haddin hujjiyar tasarrufat ɗin Ali alaihi salam. Wannan shine itikadin mu. Bata gaza ba daga barin Ali alaihi salam a wannan fagen. Saboda haka jumlan nan tana da muhimmanci daga Az-Zahra alaiha salam. Baka shaide ni ba, baka saba da cewa ni makaryaciya ba ce. A lokacin za ta bar duniya ba, baka saba da cewa ni mai ha'inci ba ce, kuma ni ban saba maka ba. Na yi zama sosai na aure yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mutane su koya su lura fa ku gani. Ban saba maka ba tun da ka zauna tare da ni, mun zu a shaftani tun da ka zauna tare da ni. Ba na ƙarya, ba na ha'inci, ba na saba maka. Faƙala, sai Imam Ali ya ce, ku saurara, ya ce ma'azallah, anti a'lamu wa abarru wa atka wa akramu wa ashaddu khawfa min Allah min an uwabbihaki bi mukhalafati.
صلوات على محمد.
Ya ce ina neman tsarin Allah, wayannan ba mujamaloli ba ne ba. Ina neman tsarin Allah, ke kin fi sani, kin fi nagarta, kin fi tsoro, kin fi karimci, kuma kin fi tsananin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala daga cewa wai in zarge ki, in kwaɓe ki akan kin saba mu. Yake cewa wallahi laqad jaddadti alayya musibata rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi kin sabunta wa musibar rasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da fatan dai ana da rasuwa. Wannan shi ake ce mashi isma. Ban ce mana mu zama masumai ba, ba zai yiwu mu zama masumai ba. Amma koyi abin da ta ya dame ta a lokacin za ta bar duniya shine waɗannan ababen guda uku: ƙarya, ha'inci, saɓa ma mijinta. Tana so Imam Ali ya shaida mata a abin da take faɗi. Kaga kuma shaida da ta samu daga Imam Ali alaihi salam. Akwai muhimmanci a wannan abin, ba lura ba. Shi yasa ta zama siddiqa. Shi ne ke ce muku siddiqiya, matsayin siddiqiya a wurin ƙurafa ba wai cewa kawai ka yi da'awan shi kace ni ne Siddiq ka zama kenan abadan. Siddiqiya malaka ce, yanayi ne. Gaskiya muka ce a magana, gaskiya a aiki, gaskiya a azama, gaskiya a niyya, gaskiya a niyya. Kisa na taɓa yi maka ƙarya, na taɓa maka ha'inci, na taɓa saɓa maka? Shi abadan, abadan, abadan wannan bai faru ba. Wannan shine matsayin a'imma alaihi salam. Mafi girman ƙarya, kamar yadda muka ce, shine girma, shine ƙarya akan Allah. Allah ta'ala ya faɗi a wurare da yawa: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Wani wuri yana cewa huwa yud'a ila al-islam. Yana cewa innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Hakika wanda suke kirkirar ƙarya akan Allah ba sa rabauta, ba sa yin nasara, ba su cin riba. Ya jama'a, ku karanta tare da ni. Allah ya sa mutane suna da mushaf, musamman yaran nan. Ku karanta tare da ni Suratul An'am.
Wanda suke da masahif su karanta tare da ni. Wa man azlamu, daga aya ta 21, suratul An'am, sura ta 6. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw kadhaba bi ayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladhina ashraku ayna shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun, kuntum taz'umun. Thumma, nan ne duka ba, duk bahasi na gaba ki da nan ne. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wannan maqta ɗin na ayat Alqur'ani ya jama'a. Waye fi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya akan Allah ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah? Biyu ne. Waye fi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya akan Allah ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah? Innahu la yuflihu zalimun. Yanda al'amarin yake shine azzalimai ba sa rabauta. Makaryata su ne azzalimai kenan. Wa yawma nahshuruhum jami'an, kuma ku tuna ran da za mu taro su ga baki ɗaya, thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan sai mu ce ma waɗanda suka yi shirka, aina shuraka'ukum, ina waɗannan abokan shirkar naku, ina waɗannan iyayen gijin naku, alladina kuntum taz'amun, waɗanda kuka kasance kuna riyawa cewa akwai su akan ƙarya nan taku. Sai Allah ya ce, thumma lam takun fitnatuhum, sannan fitinar su ba za ta kasance ba. Wasu sun ce ma'anar fitna ne shine uzur ko jawabi. Sannan fitinar su ba za ta kasance ba illa an qalu, face cewa sai sun ce, wallahi rabbina, muna rantsuwa da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, mu ba mu kasance muna yin shirka ba. A gaban Allah a ranar alkiyama, har a wurin makaryaci yana yin ƙarya. Shi ne abu yana da ban mamaki. Allah ya ce, unzur, kalla ya Muhammad, kalla ya mai karatu, unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Duba da yadda suka yi ƙarya a kan kawukansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna, abin da suka sa kirkira, abin da suka kasance suna kirkira ya zama ya ɓace daga barinsu. Aya aya, nukta nukta. Ya jama'a, ranar alkiyama Allah yana cewa la yu'zanu lahum faya'tadhirun. Ba za a ma ba su izini ba balle su nemi uzuri. Kwata-kwata ranar alkiyama ba a magana. Ba za a ba su dama su yi magana ba, saboda aka ba su dama su nemi uzuri, za su yi ƙarya, su yi kaza kaza da sauransu sauransu. Hadha yawmu la yantiqun. Wannan yini ne wanda yake ba za su yi magana ba, sannan ba za a yi musu izini ba, balle su nemi uzuri. Sannan Allah ta'ala yana cewa ba wanda zai magana sai wanda Allah ya bashi izini, wa yaqulu sawaban, kuma gaskiya zai faɗi, zai faɗi daidai ne a ranar. Kamar wani wuri kuma sai mu ga Allah ta'ala yana cewa inna dhalika la haqqun takhasumu ahli an-nar. Hakika wancan ɗin ka tabbas gaskiya ne, husuman ƴan wuta, ma'abota wuta. Wani wuri kuma kamar a nan An'am za ka sace wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wallahi muna rantsuwa da Ubangiji mu kasance masu shirka ba. Har Allah ya duba ga yadda suke kare ta, suke kare a kawo. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. To yaya za a yi masu uzuri, za a yi masu izini ne ko ba za a yi masu izini ba ranar alkiyama? A ranar Yaya wasu ayoyi suka ce za a yi, wasu suka ce ba za a yi ba, wasu ma da suka ce za a yi kuma suka ce har ƙarya ma za a yi, alhalin wasu ayoyi kuma sun ce gaskiya dole za a bari in ma da za a ba da izinin. Wannan sai nuna maka akan cewa ranar alkiyama matsayi matsayi ne, mataki mataki, zamani zamani, yanayi yanayi. Akwai lokacin da ba izini, akwai lokacin da in aka ba da izinin gaskiya dole kowa zai bari, akwai lokacin da aka ba da izinin maƙaryaci sai ya bayyana da kanshi, har rantsuwa zai wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wannan wurin da aka tsaya cewa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bi ayatihi, waye zalunci daga wanda yake kira ƙarya akan Allah ko kuma ya karyata ayoyin shi? Ita ƙarya da ma girmanta yana da dangantaka da girman wanda aka yi mawa ko kuma abin da aka yi ƙarya a kan shi. Saboda haka munin da yana da dangantaka da wannan girman. Mafi girman ƙarya ita ce wanda mutum zai ci zai ma Allah, saboda Allah shi ya fi komai, ko kuma ayoyin Allah kamar manzannin shi da annabawan shi da ausiya da littafan shi da ila akhiri, kai masu ƙarya. To babu abin da ya kai wannan zalunci. Kamar yadda Allah Tabataba'i shi da kanshi yake faɗi, na lokacin yana sassakowa yana cewa haka haƙiƙanin ƙaryar take. Domin yana dangantaka da abin da aka yi wa ƙarya ɗin, a wannan kes ɗin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala kenan. To amma sakamakon ƙaryan yana komawa ne zuwa gare su. Akwai riwaya wanda nake so in karanta mana a nan wurin, wanda suna da ban tsoro da gaske gaske gaske, cewa daga Imam As-Sadiq alaihi salam, ya jama'a, yana cewa inna Allah ya'fu yawm al-qiyamati afwan. Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga afuwa ranar alkiyama, wani irin nau'i na afuwa la yaqturu ala bali ahadin, wanda ba wanda zai iya sawa irin wannan afuwa da Allah yake ranar. Kowa zai mamaki irin afuwa da Allah yake ranar alkiyama, hatta ya kula ahlu shirk, har sai lokacin da mushrikai za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da Allah ubangijin mu kasance masu shirka ba. A lokacin sai afuwar ta tsaya. Allah zai ta afuwa, zai ta afuwa, duk laifi, duk laifuffuka Allah zai ta yafewa, har sai ran lokacin da mushrikai za su ce wallahi muna rantsuwa da ubangijin mu kasance masu shirka ba. Girman wannan ƙarya sai ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da afuwa. Ko ba gani ba? Saboda ƙarya kan Allah ita ce abin da ta fi kowace ƙarya girma. Kamar yadda Allah Tabataba'i yake cewa thumma tabayyana anna zalika minhum ashaddu dhulmi. Ta bayyana akan cewa wannan abin da suka yi na kirkiran ƙarya akan Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi tsananin zalunci wa ihlakun li anfusihim, kuma halakarwa ce ga kawukansu, wa khusranun laha, kuma asara ce ga ita daga rayukansu din. Wa tabayyana kaifa tan'akisu ilaihim, kuma za ta bayyana, ta bayyana yadda ita kare ke komawa kansu. Saboda domin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi mana yana cewa unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, domin da suka karyata kawukansu suka karyata kawo sai ce wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suka kasance suna kirkira ɗin sai ya ɓace daga barinsu. Sun yi asara biyu. Su iyayen gijinsu ɗin da suke yin shirka da su ɗin yanzu sai suka ɓace daga barinsu, suka ba su da kawo kansu. Saboda sai zama tasirin wannan abin da suka aikata ya koma ne zuwa ga kansu. Allah ya ci gaba da cewa wa zulmu, shi ko zalunci da Allah ta ce wa man azlamu, shi zalunci kama ya'buru wa Man sadara anhu dhulmu, kamar yadda zalunci yake girma yake ɗaukaka da karanta, yake girma yake yin kaɗan ta ɓangaren khususiyya ɗin wanda yake yin zalunci. Kazalika yakhtalifu haluhu bil kibari was sighari min jihati man waqa alayhi dhulm. Haka ba zalunci yana bambanta a girma da kankanta ta ɓangaren wanda zalunci ya afku a kan shi. Wato kamar yadda yake azzalumai martabobi ne kala kala, akwai ƙaramin azzalumi, akwai mutawassitin azzalumi, akwai babban azzalumi. To haka waɗanda ake yi ma zalunci su ma mataki mataki ne. Saboda haka zalunci akan Allah shi ne mafi ƙololuwan matakin zalunci, ko kuma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ne yake cewa, aw da iqabu alayhi fa kullama jalla mawqi'uhu. Saboda haka duk lokacin da wanda ake ma zalunci matsayin shi ya ɗaukaka, wa azuma sha'nu, duk lokacin da sha'anin shi ya ɗaukaka, kana zulmu akbara wa a'zam, sai zalunci ya zama ya fi girma, ya fi ɗaukaka. Daidai gwargwadon girman wanda kake ma zalunci, daidai gwargwadon girman zalunci. To haka da ba aka asasin wannan kiyasin, tun da Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya kai shi, kenan yin ƙarya akan Allah, wato yin zalunci akan Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowane irin nau'i na zalunci. Saboda haka wanda yake ƙirƙiran ƙarya akan Allah subhanahu wa ta'ala, yana ƙirƙiran wani irin laifi ne wanda yake babu kamar shi, yana aikata wani irin nau'i na zalunci ne wanda yake babu kamar shi. Shi wannan zalunci ne. Ya ci gaba yana cewa, wala a'azzu qadran, da kuma babu wanda ya fi izza, buwaya a cikin kima, wa akramu sahatan, babu wanda ya fi yalwa a saha min Allah subhana, fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Wala min ayatihi, haka babu abin da ya fi ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala addalla alaihi, masu nuni zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kan girma. Fala azlamu mimman zalama hadhihi saha al-munazzaha. Saboda haka babu wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya zalunci Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya zalunci ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa'inda suke ayoyin Allah nan su ne kamar yadda yake cewa kaman annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma da'awan annabci, ko jingina hukunci ya zuwa ga Allah. Mun sha ganin wannan, ka jingina hukunci na ƙarya ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko abin da ya kama da wannan, babu abin da ya kai shi. Ko kuma ƙaryata ayoyin Allah, amma takdib, ƙaryata ayoyin Allah wanda suke nuni zuwa gare shi, fa ka takdibin nabi, kamar ƙaryata annabi mai gaskiya a da'awar da ya yi cewa shi daga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo, ko kuma a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam, mutum ya zama cewa ya musu ƙarya. Saboda haka a taƙaice, tunda na ga lokacin yana tahowa, ƙarya ga baki ɗaya, ƙarya bi shaklin am, ita ce mabuɗin dukkan sharri. Ba abin da ya kai ƙarya muni a cikin munanan ayyuka ga baki ɗaya a wannan addinin. Yana da muhimmancin gaske gaske ya zama cewa mutum ya lura da wannan, saboda ƙarya tana haifar da munafunci. Kamar yadda malaman tarbiyya da akhlaq suka faɗi, kowace sifa, in ka siffa mai kyau, a cikin tana haifar siffofi masu yawa masu kyau, haka siffa mara kyau. Kamar misali ƙarya, ƙarya a cikinta akwai yaudara, a cikinta akwai munafunci, a cikinta akwai cutarwa, a cikinta akwai sharri, a cikinta, a cikinta, a cikinta. A cikinta akwai rashin faɗin gaskiya, saboda dama ita akasin take, akasin gaskiya ne ce. To sannan kamar yadda muka ga wanda suke tunkuɗe mutane suna yi, maganin ƙarya, maganin ta shine bin waɗannan motivations ɗin, ya jama'a, ɗaya bayan ɗaya, lokacin ya riga. Yadda maganin ƙarya shine maganin waɗancan motivations ɗin. Al'ada, ya jama'a, al'adar ƙarya, wannan bai da sauƙi. Mutumin da ya riga ya zama addicted to abu, duk da yake addiction is self-inflicted. Ko da lokaci haka ne. Addiction, wato sabo da abu, abu ya zama maka jiki, wannan wani abu ne wanda da kanka kake jawo ma kanka. Amma lokacin da ka riga ka saba da shi din, to kuma cire shi yana da wahala gaskiya gaskiya. Amma ala kulli hal, idan sabo ne motivation din, to duk yadda za a iya zama Cire wannan sabon ta hanyoyi daban-daban wanda suka iya ɗaukar lokaci mai tsawo kila. Idan ya zama kwaɗayi ne yake sa ka ƙarya da fadanci, to sai ka lura akan cewa menene wannan ya amfanar maka shi wannan kwaɗayi. Kwaɗayin mutum yawancin lokuta bai sa bai cire mashi talauci. Sannan kuma ga wulaƙanci, ga tozartawa, ga ya abubuwa kala-kala. Sannan ya zama cewa hasada ce da gaba suka sani suka haifar mutum da ita ƙarya din, to sai ya ƙoƙarin ya ƙoƙari ya cire ma kanshi hasada, ya fahimci muninta, ya fahimci amfani da take yi mashi wanda yake mahasada din, ya fahimta akan cewa ba ta cutar shi da komi, kyawawan ayyukan shi ne ake ɗauka a miƙa mashi ila akhiri. To sannan ƙarya akan Allah azza wa jalla, ya jama'a, ya kamata mutum ya guji ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya a mustawa ɗin da alama Tabatabai ya bari, mustawa ɗin da awan annabci magana, mustawa ɗin zuwa da hukunci, fatwa da ra'ayi a cikin addini, al'amuran da suka shafi mutane, ba tare da ka tuntuɓi Allah subhanahu wa ta'ala ka san ra'ayin shi akai ba, ba tare da ka tuntuɓi manzon Allah ka san ra'ayin shi akai ba, tare da ka tuntuɓi maraji da masadir na addini ka ɗauki ra'ayi akan abu sai ya zama cewa ka faɗi. Wannan yana da haɗarin gasken gaske. Mutane yawanci sukan gan shi da sauƙi saboda ba su ganin sakamakon abin nan take yana zuwa yana sauka a kan su suka yi ma Allah ƙarya ta irin waɗannan janibobin. Ala kulli hal, tun da lokacin ya yi kuma mai jawabi na gaba ɗin shi ma Allah ya riga ya kawo shi, to ina ganin ya kamata mu wadatu da wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.